الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على من رفع الله في العالمين الذكرى، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى عز وجل: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أيضا: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله وتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu, ya kaddara muka taru a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci na wannan cibiya Usman bin Affan da ke wannan anguwa na Wuse 2, daura da Banex Plaza. Yau Juma'a kuma 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447. A jiya mun shiga magana akan ciyarwa saboda ɗaukar man Allah, bayan maganganu da aka yi game da abin da ya shafi iyali, jihadi. To shi kuma jihadi bai iya tabbata sai da ciyarwa, wanda muka ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira ga mutane su ciyar lokacin fita Tabuka. Suka zo suka ciyar da dukiyoyinsu, manzo sallallahu alaihi wasallama ya musu addu'a. Don an ce har manzo sallallahu alaihi wasallama daga hannu ya yi, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a ga Usman bin Affan saboda abin da ya bayar ya ƙara bayarwa. Kuma kar mu manta, addu'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama natsuwa ne kuma karɓaɓɓe ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata kan cewa mutane idan suka ba da dukiyoyinsu na zakka, Allah subhanahu wa ta'ala ya manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kai musu addu'a, inna salataka sakanun lahum, domin yin addu'an da za ka yi gare su wani natsuwa ne a gare su, ma'ana rahama ne idan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ma mutum addu'a. Addu'o'in suna da yawa, ya yi ma Uthman bin Affan, sannan ya yi ma Abdurrahman bin Auf akan ababen da suka bayar na dukiyoyinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da su. Mun tsaya aya na 200 da nawa ne? Da 60 ne? Eh? 261 muka tsaya ko? Yanzu za mu tashi 262, har yanzu game da abin da ya shafi ciyarwa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: allazina yunfiquna amwalahum, waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu, fi sabilillahi, saboda ɗaukar man Allah. Ko a wani ruwayan ma'ana fi sabilillahi suna yi saboda Allah, ba suna yi don a ce suna da dukiya ba. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, sannan ba su bibiyi abin da suka ciyar da shi ba, ba su bibiye shi da mannan gori wala azan, sannan ba su cutar ba da yin sadakansu. Ai la yaqsiduna bi anfaqihim illa wajha Allah, ba su nufin ciyar da dukiyoyinsu ba face dan Allah kawai. Wala yaqibuna ma anfaqu min alkhairat was sadaqat, kuma ba su yi nufin abin da suka bayar na ciyarwa ba da nufin suna nufin bilman, suna yin gori.
Mutum ya ba da dukiyansa ya zo yana gori cewa ai yayi kaza, yayi kaza. In mutum ya bayar, wane ne zai samu ladan? Shine zai samu ladan. To me buƙatar na ya zo yana gori cewa ai yayi ma wani kaza, ya ba wani kaza? To su ba su yi irin wannan ba. Ala an ahsanu ilai, cewa sun kyautata ma wani, ka kaulihi kada ahsantu ilai, ya ce ai ni na kyautata maka, na yi maka kaza, na baka, na baka. Wala bil aza, sannan ba su cutar ba wurin bayarwa, ka zikirhi li ghairihi, kamar ya je yana gaya ma waninsa, ya ce ai wane da kaga yana da kaza ni ne mishi, ni na bashi, ai ni na sanya shi a hanyar arziki. Ka sanya shi a hanyar arziki ba don Allah ka yi ba kenan, ba buƙatan ka cutar da shi. Shi ko mutum kullum zai so ne a ce ya bayar ba a bashi ba. In aka bashi yana jin nauyin wanda ya bashi. To kuma sai ka ƙara mashi nauyi, ka je kana magana cewa ai na ka gaya ma waninsa, ka ce na ba wani, na ba wani, ai rigan ma da ka ga yana sawa nawa ne. Kar mu manta duk lokacin da mutum ya magana, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani wanda yake magana face a gaba gare shi akwai mala'ikan da yake ɗauka yana rubutawa, kuma yana rikodin dukkan abin da mutum yake yi. Nan take mala'iku za su yi rikodin abin da ya faru, abin da aka yi, abin da kake nufi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da mutum ya yi a zuciyarsa. To su mumine na gari ba sa ba da dukiyoyinsu su ciyar da shi sannan su zo suna yin gori ko kuma su zo suna cutarwa da shi. To irin waɗannan mutanen idan sun yi wannan aiki suka yi saboda Allah kawai, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladaddakin su wurin ubangijinsu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lahum thawabu ma qaddamu min at-ta'ati inda Allah. Na wannan aikin da suka yi na ciyarwa, da'a da suka yi, biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to mai ba su ladan shine Allah. Saboda haka idan mutum zai ba da wani abu, zai ciyar da wani abu na dukiyansa, ya ciyar saboda Allah, kuma idan ya ciyar kar ya zo ya amfani da ƙarfinsa da kuma abin da Allah ya mashi baiwa da shi, ya je yana ma mutane gori da shi ko yana cutar da su da wasu maganganu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qaulun ma'ruf.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
To kafin wannan ayan akwai yanki na ayan ba mu karasa ba. Allah ya ce wala khawfun alaihim, irin waɗannan da suka yi ciyarwa babu cutarwa babu kuma yin gori, suna da ladaddakin su kuma babu tsoro tare da su. Wala hum yahzanun, za su yi bakin ciki ba. Ai la ya'tarihim faz'u yawmil qiyama, su ɗin nan ba za su shiga firgicin ranar tashi alkiyama ba, ba sa tsoron sa. Wannan tsoron da ake shiga na ranar tashin alkiyama Allah ya kankare musu. Saboda mene? Saboda sun ciyar da dukiyoyinsu, sannan kuma sun yi shi saboda Allah, sannan kuma ba su bibiyi ainihin ciyarwar da suka yi da cutarwa da kuma yin gori ba. Waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala zai kare su. Wala yahzanun, ba za su samu ainihin baƙin ciki ba har abada. A nan duniya su zauna cikin jin daɗi, a lahira kuma nan ne babban jin daɗi yake. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qaulun ma'ruf, ku sani zance mai kyau, magana mai daɗi, wa magfiratun da kuma yafiya, khairun min sadaqatin yatba'uha adha, shine mafi alkhairi da sadakan da aka bayar da ciyarwan da aka bayar wanda cutarwa ya biyo bayansa. Raddu sa'il billati hiya ahsan, idan wani ya zo yana roƙo yana neman a bashi sai ya zamo babu, sai ka mai da shi billati hiya ahsan, da abin da yake kyakkyawa, khairun inda Allah, wannan shine mafi alkhairi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa afdalu min ita'ihi, shi yafi fifiko na ka bashi, thumma izaihi, sannan kuma ka cutar da shi. A'a, idan wani ya zo bai ya zo ya nema wurinka sai ya zamo baka da shi, abin da za ka yi shine sai ka gaya mashi magana kyakkyawa, ka ce mishi ya haƙuri, wani ka yi haƙuri ban da shi, amma idan na samu zan baka a gaba. Ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ta wani wurin, Ta yiwu kana da shi, amma kana da buƙatar da za ka yi, sai ka gaya mashi kyakkyawan alkhairi. Shine Allah ya ce qaulun ma'ruf, ku sani cewa zance ne daɗi, wa magfiratun, da yafiya idan ma an maka wani abu. Don ta yiwu wani zai zo wurinka yana da buƙatan wani abu, amma ya maka wani abu na rashin jin daɗi, to ka yafe mashi ka bashi, shi ya fi dacewa. Khairun, shi ya fi alkhairi, min sadaqatin ba'uha aza, sama da ainihin sadaka wanda za a bayar alhali kuma ana bibiyan shi da ainihin cutarwa. Wallahu ghaniyun, ku sani shi Allah wadatacce ne, ya wadata, baya buƙatan komai daga wurin kowa, shine alghani. Ana siffanta mutum mawadaci a kira shi alghani, amma wannan ba ghaniyun gina ba, ba wadatacce ne wanda ya cika wadatacce ba, domin yana da buƙatan wani abu ta wurin wasu. Yana buƙatan wane ya mashi aiki sannan ya samu ƙarin dukiyar da yake da shi. Yana buƙatan wancan ya mishi wasu ayyuka, shi ma ya samu ƙarin dukiya da shi. Shi yasa Allah a nan ya ce shi ɗaya ne wanda yake gani, shi ne wanda ya wadatu daga kowa, amma dukkan ɗan adam yana da buƙatan wani. Wannan ya ƙara fitar da mu daga tunanin cewa wane mai dukiya ne, saboda haka komai yana da shi. A'a, yana da dukiya, amma akwai ababen da ba zai iya yi da dukiyansa ba sai an mashi. Ba za ka taba ganin mai dukiya yana gudanar da dukiyansa ba face yana da wasu wanda suke yin mashi wasu aikatau, suke yin mashi wasu ayyuka daban-daban wanda shi ke haɓako da dukiyansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mutum zai iya neman dukiya ya samu, amma bai kai shi zama gani a ce mawadaci bai da buƙatan wani ba. Kuma yana da kyau ya zamo duk wanda yake da wani dukiya ya sanya wasu su nemi dukiya gare shi, sannan su kuma su nemi mashi dukiya saboda Allah. Dan Allah subhanahu wa ta'ala yana sha'awan ya ga mutane suna yin abin da za su ci daga za su ciyar da kansu da shi, ba kawai su tsaya suna neman a basu ba, a'a, suna nema. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi yabo kuma ya yi addu'a ga wanda suke ƙoƙarin ci da abin da hannunsu ya sana'anta. Har ma yake ba da misali, ya ce fa inna nabiyallahi Dawud, ya ce annabi Dawud alaihi salam, annabin Allah, kana ya akulu min amal yadihi, yana ci ne daga aikin hannunsa. Kun ga dai jiya mun ambata masu mulki, Dawud yana ciki, duk da Suleiman ya fi shi matsayi, annabi Suleiman alaihi salam. Amma annabi Dawud Allah ma ambatawa ya yi cewa Allah ya ba shi mulki, wa atahu Allahul mulk, Allah ya ba shi mulki. To amma duk da mulkin da yake da shi, kana ya akulu min amal yadihi, kullum yana gogoriyo, ya za a iya samar da kaza, ya za a iya samar da abin da zai ciyar da iyalansa. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake ambatawa, yake cewa shi ɗinnan ya kasance yana ci ne daga ababen da yake ma mutanen Larabawa aiki da su, aiki da shi. Yana yin tijara, ma'ana ya je a yi ma mutane kasuwanci a biya shi. So manzo sallallahu alaihi wasallama cikin ayyukansa shi ɗan kasuwa ne, yana ma mutane kiwo, makiwaci ne, yana kiwon dabbobi a biya shi. Ya je ya kai abin nan raƙuma, ya kai shanu su je su ci abinci, ya kuma dawo a biya shi da shi, ya je ya ci gaba da rayuwarsa. Duk wannan manzo sallallahu alaihi wasallama yana yi saboda mene? Saboda babu wani wanda yake gani face Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya wadata daga kowa, baya buƙatan kowa ya mashi komai. Shi yasa idan ma zai yi abu yakan ce mishi ne kun, ka zamo, fayakun, nan da nan sai ya zama. Shi umarni yake bayarwa, Allah umarni yake bayarwa, shi yasa ya zama gani, wadatacce, halim, sannan mai haƙuri. Yanzu banda Allah mai haƙuri ne, ababen da muke yi, ababen da muke aikatawa, in Allah subhanahu wa ta'ala ya so sai ya kama mu, amma yana da jimiri da haƙuri. Shi yasa sai mutum ya ɓanna mai yawa, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lokaci.
Saboda ta yiwu zai canza, ta yiwu zai tuba, ta yiwu zai bar abin da yake yi ya komo zuwa ga Allah. Sai kuma bayan ya komo zuwa ga Allah, da yake Allah halim ne, sai kuma ya bashi ninkin ba ninkin abin da yi. Hasali mummunan da ya yi a baya, shi Allah subhanahu wa ta'ala idan mutum ya mummuna sai ya tuba, to lokacin da zai biya shi abubuwan da ya mummuna sai a canza su daga zunubi su zama mene? Su zama lada. Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Shi Allah yana canza munana ne sai su zama kyawawa. Ta yi mutum ya je ya yi zunubi, ya yi zunubi, an ɗirka mashi zunubai 1000 a skelinsa. Ikon Allah, rana ɗaya sai ya je tuba. Shi dama kuma Allah subhanahu wa ta'ala innahu kana tawwaba, kullum yana jira ne cewa wane ya tuba, wane ya tuba, waɗancan su tuba, shi ma ya karɓi tubansu sannan ya biya su. Sannan bayan nan, bayan sun tuba, wannan zunuban 1000 sai a mai da su su zama ladaddaki 1000. Kaga wannan wane ke yi? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da irin da wannan ayan Alkur'ani ne musulman duniya suka samu al'amarin da ya shafi pension, biyan fansho. Mai aiki ya gama aiki, lokacin da bai da ƙarfin ya aiki, to sai a bashi wani abu. To kuma in an so ma sai a ninka mashi fiye da abin da ake bashi. Amma yana jin ba a Najeriya ba, sai dai a bashi dan wani abin da la yasminu wa la yughni min ju. Amma shi Allah pension ɗinsa, kayi ma laifi sai ya ƙara maka, kayi laifi sai ya baka lada. Saboda mene? Saboda yana son wanda ya tuba zuwa a gare shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala halimun ne, wanda yake yana da jimiri, yana da haƙuri. ثم أخبر تعالى amma yubtilu sadaka wa yudayyi'u thawabaha. Sannan a ayan da zamu shiga, Allah ya bayani akan abin da yake lalata ainihin sadaka kuma yake hana mutum ya samu lada. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku lalata sadakokinku da kuka bayar na dukiyoyinku ta yin gori ko kuma cutarwa. Ay la tuhbitu ajraha bil manni wal adha, kar ku lalata sadakokin da kuka yi, ku lalata ladaddakin da za ku samu wurin yin gori ko kuma cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas, kaman wanda yake ciyar da dukiyoyinsa saboda kawai mutane su gani su ce, eh, wane yana ciyar da dukiyarsa, wane yana ba da dukiyansa, wane yana kawo dukiyansa ai kaza. Amma shi yana bayarwa ne saboda kawai mutane su faɗi. Babu cutarwa da ya kai wannan, mutum ya ba da dukiyansa ya ciyar da shi akan hanyar Allah, amma abin da yake so shine al'umma su ce shi mai dukiya ne. Ya tabbata a hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, yake faɗi kan cewa a ranar tashin alkiyama mutane uku ne za a fara yin masu hisabi. Allah subhanahu wa ta'ala zai fara kiran mutane uku ne. Na farko, mai karatun Alkur'ani. Na biyu, wanda ya mutu akan hanyar Allah, ma'ana a wurin yaƙi. Sannan na uku, mai dukiya da ya kashe dukiyansa wurin ayyuka na addini. Allah subhanahu wa ta'ala zai kira su su zo. Sai a fara da mai karatun Ƙur'ani, a ce, ne ka karanta Alƙur'ani, ka yi kaza, ka Na baka ilimi, me kai da shi? Sai ce, ya Allah, na karanta Alkur'ani dare da yini saboda kai. Allah ya ce, ƙarya kake yi. Mala'iku ma su biyo su ce, ƙarya kake yi, ka karanta Alkur'ani ne kawai don a ce ka iya, so, mutane su ce maka ƙari ya iya karatu. Sai kuma a kira na biyu, a kira wanda ya mutu a kan hanyar Allah, ya yi shahada a wurin yaƙi, an kashe shi a wurin yaƙi. Sai Allah ya kira shi ya ce, wani ka mutu, na ba ka yadda za ka yi yaƙi. Ya ce, i ya Allah, na yi yaƙi har sai da aka kashe ni saboda kai. Allah ya ce, ƙarya kake yi. Mala'iku ma su ce, ƙarya kake yi, domin kayi ne a ce wani mayaƙi ne, kuma an faɗi cewa ka iya yaƙi. Ina na uku, mai ciyar da dukiyan shi, a kira shi a ce, ka ce ka ba da dukiyanka, na baka dukiya mai yawa. Ya ce, i Allah, ka bani dukiya kuma na ciyar da shi saboda kai. Allah ya ce, ƙarya kake. Mala'iku ma su ce, ƙarya kake. Kaga su nawa? Su uku. Manzo sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira ya ce sai ya bugi abin nan gwiwa ne. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya bugi gwiwan Abu Huraira, ya ce waɗannan su ne na farko waɗanda za a tura su wuta. Me dalilin da za a tura su wuta? Yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, yaqra'una ri'a'an nas, qutilu ri'a'an nas. Duka sun yi ne saboda mutane su ce sun yi, to mutanen sun ci sun yi. A wani ruwayan Allah zai ce, to ku je su ba ku ladan abin da kuka yi. Muna da lada da za mu bayar? Ba mu da shi. Mai ladan shi ne Allah. Saboda haka irin waɗannan ba su da lada ko ɗaya, hasali su ne na farko a wuta. Wannan hadisin yana da razani sosan gaske, yana da tada hankali. Duk wannan dalili shine ya zamo idan mutum zai yi abu, ya yi saboda Allah, kar ya yi saboda yabon mutane, kar ya yi saboda mutane, ya yi saboda Allah. To wannan shine zai samu lada. Saboda haka dukkan aikin alkhairi idan za mu yi, ko mun ƙanƙantansa ko mun yawansa, ya zamo mu sanya shi a zuciya, za mu yi ne don neman yardan Allah, wanda za mu je aya a gaba game da shi. Kar mu yadda mu yi don wasu su ce mu mun yi. Kai sallah saboda Allah, kai azumi saboda Allah, kai zakka saboda Allah, kai aure saboda Allah, kai gabatar da ayyukanka saboda Allah, to sai mutum ya samu lada. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su mutanen kirki su ne, haka ne ko? Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku ɓata dukiyoyinku da cutarwa da kuma gori, kamar waɗannan da suke bayar da dukiyoyinsu saboda kawai mutane su ce sun bayar. Ai kalmura'i allazi yubtilu infaqahu bi riya, wannan wanda yake bata dukiya, bata ciyar wanda yayi da yin riya, wannan Allah ya ce wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wannan bai imani da Allah da ranar tashin alkiyama ba. Saboda in yayi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, abin da zai nema shine Allah ne yake neman ya bashi lada, ba wasu su bashi lada ba. Ay la yusaddiqu bi liqa'illah liyarju thawaban law yakhsha aw yakhsha azaban. Bai yadda da Allah ba, bai yadda da cewa zai haɗu da Allah ba, ballantana ya burin ya samu cewa zai samu lada, kuma zai hana shi, zai ji tsoron Allah daga azabansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga misalinsa, ma'ana misalin wanda yake ciyar da dukiyansa saboda riya, saboda mutane su ce ya bayar. Fa masaluhu, misalinsa, ka masali safwani, kaman falalan dutse ne, kamfa, kamfa ko mun san kamfa, dutse wanda yake mai sulɓi. Kamar sali safwani, kaman dutse ne, alaihi turabun, sai ya zamo an zuba mashi turbaya, an zuba mashi ƙasa a kan shi. In ka hango ƙasan sai ka ga kaman lafiya lau, Za a yi shuka a kan shi, za a yi komai lafiya lau, za a yi kaza, za a yi kaza, zai ba da komai. Sai Allah ya ba da misali, ya ce to kamar wannan dutsen ne, ai masalu zalikal mura'i, kwatankwacin wanda yake yi don a gani, bi infaqihi, da wurin ciyarwansa, kamar salil hajar al-amlas, kamar da dutse ne mai sulɓi, allazi alaihi shay'un min turab, wanda akwai wani ƙura ko kuma turbaya kan shi, yazunnuhu dhann ardan tayyiba, wanda in mutum ya ganshi zai ganshi ne ƙasa mai kyau da komai lafiya lau. To amma ana nan fa asabahu wabil, sai ruwa na mako ya zuba a kan shi, ma'ana aka yi ruwan sama mai ƙarfi mai yawa. Fatarakahu saldan, sai ya mai da shi sal, ba komai tare da shi. Ma'ana wanda ya ciyar da dukiyansa don mutane su ce ya ciyar, to ba zai samu komai ba. Misalin shi shine wannan dutsen da aka sa ƙasa, da ruwa ya zo mai yawa kawai sai ya kwashe turɓayan gaba ɗaya. Akwai abin da zai rage? Babu. Wanda ke tunanin zai je wani abu a wurin, babu wani amfani da zai samu. To ma'ana sai a bar shi sal, ba komai akan dutsen, ma'ana bai da ladan komai. Haka zai je gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala bai da lada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai fa idza asabahu matarun shadid azhaba anhu turab, idan ruwa mai yawa ya zo, shikenan sai ya tafiyar da ƙasan. Fa baqiya saldan amlas, sai ya zamo kawai dutsen ya koma mai santsi, ba komai. Laysa alaihi shay'un min al-ghubar, babu ƙasa a kai. Kazalika hadha munafiq, haka nan wannan munafiki, ya zunna anna Allah amalan saliha, cewa yana tunanin anna lahu amalan saliha, yana da kyawawan ayyuka. Fa iza kana yawmul qiyama, sai ya zamo ranar tashin alkiyama, mahallat wa zahabat. Wa lihadha qala ta'ala, shikenan sai komai ya tafi ba komai. Shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da iko akan komai na abin da suka gabatar. Dukiyan da suka bayar ya zama dukiyan banza. Saboda mene? Saboda ba ikhlasi. Shi yasa aikin ikhlasi aiki ne babba. Kowane wajibi ne ya horar da zuciyarsa wurin yin abu saboda Allah, ya yaƙi shaiɗan, domin shaiɗan shi yake yaƙi da mu ya ga cewa ba mu samu lada ba. Shi tun da ya riga ya zama ɗan wuta, so yake samu abokanan shiga. Insha Allah mu ba abokanan shigan shi bane, amma akwai buƙatar da ni da ku gaba ɗaya mu zamo mun yaƙi zuciyoyinmu wurin dukkan abin da za mu yi, ya zamo mu sa Allah a ciki, kar mu yi dariya, kar mu yi don a ce mun yi. A'a, mun yi idan har mutane suka yaba wannan kuma wa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna bishara ne daga wurin Allah. Bishara ne tun farko mutum yana yi sai mutane suka yaba, amma kare ji a'a ai sun da sun yaba to ni ma ni ne. A'a, kai kaiwa ne da abin da ka bayar, da dukiyan da ka ciyar, da dukkan kyautan da ka bayar, da dukkan sadakokin da ka yi, duka kaya ne mallakan Allah. Ka yi saboda shi wanda yake mai mallakan kayan. Dama ya baka ne a matsayin mene? Ya baka ne a matsayin mai riko mashi. Saboda haka sai an yaƙi da shaiɗan, domin shaiɗan shi kullum yana so ne ya ga ya lalata aikin mutum. Kar mu manta da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama game da aikin shaiɗan, da manzo sallallahu alaihi wasallama yana masallaci yana itikafi, matarsa Safiya bint Huyay ta shiga wurinsa don ta gaishe shi. Bayan sun gama hira, ta taso za ta raka shi. Ta taso za ta raka shi, sai ga wasu mutanen Madina biyu sun shigo masallaci, suka gaishe da manzon sallallahu alaihi wasallama, ya ansa musu gaisuwansu. Shikenan sai suka ƙara sauri. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ala rusulikuma, ku tafi a hankali yadda kuka shigo a hankali, yadda kuke tafi a hankali ku shiga, ku tafi a hankali, ku zo baya, ku zo, ku zo ku gani. Inna ma hiya Safiya, watan nan da kuka gani matata ce fa, Safiya bintu Huyai.
Eh, Safiya ce ‘yar Huyai wacce take matata, kar ku tsammani wata ce fa ba. Kar ka yi wani abu da zai sa a yi maka zargi, kai ƙoƙarin ka fitar da zargin. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ku zo ku gani, matata ce. Nan take suka ce subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah, za a yi mu tuhumci annabin Allah? Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce musu a'a, wannan hadisin, wannan maganan magana ne mai girma. Sai ya ce inna shaitana yajri fi ibn adam majrad dam, a wani ruwaya mablagha dam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi shaiɗan yana tafiya a jikin ɗan adam kamar yadda jini ke gudana a jikin ɗan adam. Blood circulation, mun san yadda yake blood circulation, gudanawan jini daga nan ya je nan, daga nan ya je nan, zuwa nan ya baca. To haka nan shaiɗan ke shiga cikin ɗan adam, duk inda jini yake yana iya kaiwa. Sannan sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inni khashitu an yakzifa fi qulubikuma ash-shar, ni ɗin nan ina tsoron kar shaiɗan ya jefa muku shari a zuciyoyinku, ya zama kuna zargin annabin Allah da cewa yana tare da wata mata. Inna shaitana yajri fi ibn adam, shi shaiɗan yana shiga jikin ɗan adam yana gudanawa kamar yadda ainihin jini ke gudanarwa a cikin ɗan adam, a jikin ɗan adam. Saboda haka shaiɗan yana iya shiga ya mana illa. Shi yasa ko da yaushe mu yi abin da za mu nemi tsarinmu daga shaiɗan. Kar wanda ya wasa baya neman tsarin shaiɗan, baya neman tsarin shaiɗan a ko da yaushe. A cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya gama sallah, cikin azkar da zai yi akwai karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Neman tsari ne. Kar mutum ya yadda ya gama sallah yana sauri zai cafki wani abu amma bai maganin shaidan ba. Ka tsaya ka karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Ruwaya ya nuna cewa kowane bayan sallah za a yi sau ɗaya, illa sallan magariba da sallan subahi za a yi sau uku uku. Ka kayi uku a nan, uku a can, sannan sauran salloli kayi ɗaiɗai, kayi sau nawa? Sau tara. To ka cika she da shi idan ka je bacci, ya zamo cikin abin nan ayoyin da za ka karanta a cikin bacci akwai qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, wanda akwai sunna da ya nuna idan mutum zai kwanta zai karanta wasu ayoyin alqur'ani, zai karanta Fatiha, zai karanta ayoyi biyar na farkon suratul Bakara, zai karanta ayatul kursi, zai karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul Bakara, amana rasul, sannan zai karanta qul ya ayyuhal kafirun, sannan zai karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Kuma ya zamo cikin azkar ɗin da mutum zai yi, zikirorin da zai yi na safiya da na marece, akwai waɗannan surorin qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Saboda mene? Saboda ka kwance ma shedan kaya. In ka kwance mutum kaya, ka bar shi, ka wurgar da shi, kai maganinsa, ka toshe shi daga ainihin kusantar shi da kai, saboda kai watsin tsiya da shi. Allah ya raba mu da shaidan. Inda zai je kar Allah ya kai mu kusa da wurin, inda zai shiga mashiginsa kar Allah ya kai mu kusa da wurin. Allah ya sa mu muna cikin tawaga na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda za su shiga aljanna. Saboda haka mutum ya tabbatar cewa ya yaƙi shaidan, domin shi ne yake sanya a zuciya. La yaqdiruna ala shay'in. Su idan har mutum yayi ya ciyar kuma ya zamo yana yi ba don Allah ba, to bai da komai na abin da ya gabatar. Wallahu la yahdi al kafirin. Ku sani shi Allah baya shiryar da waɗanda suke son su kafirci ne, ƙaunin su kafirci, kuma tafiya na kafirci. Ay la yahdihim ila tariqil khair, Wa rashad, baya shiryatar da su zuwa hanyar alkhairi da kuma shiryatarwa. ثم ضرب تعالى مثلا آخر للمؤمن المنفق ماله ابتغاء مرضات الله. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo misali kuma ga wanda yake mumini wanda yake ciyar da dukiyansa don neman yardan Allah. Faqal, sai Allah ya ce:
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kawo wani misali: wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum. Wannan misalin na muminai ne, Allah ya sa muna ciki. Kwatankwacin waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu ibtigha'a mardatillah, sun yi ne saboda neman yardan Allah, wa tathbitan min anfusihim, da kuma tabbatar da zuciyoyinsu, da kuma tabbatarwa gare su daga abin nan, daga zuciyoyinsu. Ay yunfiqunaha talaban limardati, sun yi wannan saboda neman yardan Allah, wa tasdiqan bi liqa'ihi, sannan kuma da gaskatawa cewa sun yi ne don su haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, bi liqa'ihi tahqiqan lissawabi alai, don su samu lada daga gare shi. Ma'ana suna neman Allah ya da su akan abin da suka bayar, sannan kuma at the same time ya ba su lada daga gare shi, ba daga wani shi ba. To su misalin su kamasali janna, kaman gonaki ne ko kuma lambuna ne, bi rabawa, wanda yake ɗagagge, ma'ana wanda yake a sama, ma'ana abin da ake ce majigawa, wurin da yake gashi a sama, sannan kuma ƙasan yana ɗaukan ainihin ruwa, yana riƙe ruwa da zai rinka bayarwa ko da ruwan an yi ya daɗe ba a sake ba. To shine rabuwa, wurin da yake murtafi, wanda yake a sama. To shi Allah ya ce misalin irin wannan kamasali jannatin bi rabwa, ai kamasali bustanin kasiru shajar, kaman gona ne wanda yake da yawan itatuwa, bi makanin murtafi'in min al-ard, a wani wuri wanda yake sama daga ƙasa, ma'ana ko ina zai iya kai mashi wannan ruwan ya samu ya amfana da shi. Saboda ga dukiya nan birjik, kuma ga ruwa yana iya, ga wurin ƙasan yana iya riƙe ruwa, riƙewa kyakkyawa. Asaba hawabil, a cikin haka sai ruwa mamako ya sauka a wurin wannan. Fa'atat ukulaha dhi'fayn, sai ya samar da ababen da yake samarwa ninki biyu. Ya samar da abincin da 'ya'yan itatuwan, ya samu shi ninki ba ninki. Ai asabaha matarun gazir, ruwa mai yawa mamako ya zo mishi. Fa akhrajat thimaraha janiyatun mudha'afa, ya fito da ainihin kowanne da kayayyakin lambun, kayayyakin gonan, ya fitar da kayayyakin abincin, ababen da zai yake fitarwa ya zamo ya ninka ninkin ba ninki. In lam yusibha wabilun, ko da yanzu ba a sake wani ruwa mai mamako mai yawa ba, fatal, abin da zai rinka zuwa na dan na yayyafi ya ishe, baya buƙatar ma sai an yi da yawa. Yanzu kawai wannan ruwan da aka yi mamako ya sa shi ya ba da komai. To ko da ma ba a sake wannan ruwan mai yawa ba haka, to shi sai ya zamo in an yi yayyafi, shikenan ya ishe shi, baya buƙatan wani abu. Ma'ana shi ɗan kaɗan kawai yake buƙata kuma ya ci gaba ya hawa.
Ai fa in lam yanzil alaiha matarul gazir, idan ruwa mai yawa bai sauka ba, fa yakfiha al matarul khafif, ruwa dan kaɗan ya ishe shi. Aw yakfiha allazi li jawdat allazi li jawdatiha wa ƙarami mali'iha, saboda abin da ya riga ya samu na yawan wannan ruwan ya ishe shi, baya buƙata ma ko ba ka mishi ba. Ta'ati da kuma yin afwan littifa'ihi, saboda ainihin taushin wurin shikenan sai ya zamo ko ina baya bukatan wani abu ya zo. Yanzu shi wannan wuri ne ƙasa, ga gonan nan ko ina. Yanzu kaga akan yi gona kilomita 50, duka gonan mutum shi ɗaya, ta can ma zai iya tafiya, gonansa ne, komai a ciki, kuma ga shi wurin yana da aje ruwa, ba za a rasa ruwa ba. Ma'ana a ƙasan ƙasa ne mai kyau, ba ƙasan da idan an yi zai shanye ya watsi ba, a'a, ƙasan da zai ba da ruwan har yanzu kuma ya ci gaba da bayarwa. Ƙasan fadama ko yana nan, ruwan yana nan, yana bayarwa, yana amfani. Wanda suke noma irin na rake sun san wannan. In an yi noma lokacin kawai ruwan kaɗan yake buƙata saboda yana cikin fadama. Ruwan nan da yake aka yi bayan rani, bayan damina, shi kenan ya ishe shi. Haka nan zai fito, haka kuma za a ci amfaninsa. To haka nan wanda ya bayar da dukiyansa saboda Allah, ko mun ƙanƙantansa, ka ɗauka ka sa a zuciya, ya Allah, na bayar saboda kai, ka ninninka mu. Ka ƙara ma shaiɗan nesa nesa da kai, ka nesantar da shi da kai. Ta hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, mutane bakwai da za su zauna cikin ƙarƙashin inuwan al'arshi ranar da babu inuwa sai wannan. Akwai cikinsu wanda shi kuma yana bayarwa har hannunsa na hagu bai san abin da na dama ya bayar ba, saboda ɓoyewa. Ya bayar ya ce ba wanda yake so ya sani, sai dai a ga kawai al'umma suna amfani da shi, ko mutum yana ya bayar a tafi, wane an bashi, bai san ma wane ne ya bashi ba. Akwai irin waɗannan da yawa a al'ummarmu. Allah ya sa muna cikin su mu ma. Su bayar ba su so wani ya sani. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana zano su cikin da wanda ya ba da dukiya har saboda ɓoyewa ya sa hannun hagunsa bai san abin da dama ya bayar ba. Ya bayar idan ya yi saboda wani, saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu bima ta'maluna basir. Ku sani Allah subhanahu wa ta'ala akan dukkan abin da kuke yi basirun, mai gani, yana sane, yana kallon ababen da kuke yi. La yakhfa alaihi shay'un min a'malil ibad, babu abin da yake boyuwa daga gare shi wurin ayyuka na bayi. Sai Allah ya ce awa yawaddu ahadukum.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake buga wani misali, ya ce aya waddu ahadukum, shin ɗayanku zai burin an takuna lahu janna, ya zamo yana da gonaki, yana da lambu, min nakhilin, wanda yake cike da nau'o'i daban-daban na dabinai, wa anabin, da nau'o'i na inabi masu kawo dukiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan misalin saboda Larabawa suna shuka abin nan dabino da inabi, kuma sun san kimansa. Suna inabi yana da tsada, shine grape ko, yana da tsada sosai. Dabino ma yana da tsada, musamman wasu kaloli daban. Mutane suna dukiya da dabino. Shi wuri ne wanda yake a nau'in kaya ne wanda yake in ka shuka shi ka bar shi ya ɗauki wasu lokuta, sai dai ya ka maka kayan abinci, kaya kawai kai ta kwasan dabinai, hakanan inabi. To shin ɗayanku yana burin ya zamo yana da irin wannan? Ai yuhibbu ahadukum an takuna lahu hadiqatan ghina'an fiha min anwa'in nakhil, ya zamo yana da wani dukiya na ainihin lambu wanda yake yana da dukkan nau'o'i na inabi da kuma dabinai wasimar da kuma nau'o'i na abin nan 'ya'yan itatuwa daban-daban, wasu ma itatuwan banda su dabino da inabi, yana da su birjik kasir mai yawa. Anhar, alhali a haka a wannan gonan ƙarƙashinsa ruwa, stream, ruwa yana gudana a ƙarƙashinsa ko'ina, ruwa nan da nan, ruwa ko'ina cikin jin daɗi. Kaga kenan na duka kayan abin nan, kayan shukansa ko kuma ‘ya'yan itatuwansa za su yi ta tsurowa, su yi ta ba da ‘ya'ya. Tajrimin ai da tamuru al-anhar min tahti ashjariha, ruwa yana gudana a ƙarƙashin waɗannan itatuwan. Lahu fiha min kulli thamarat, yana da dukkan nau'in 'ya'yan itace da baka tsammani, yana da su birjik ko ina, ga su ga sunan ta ko'ina. Ay tunbitu lahu fiha jami'a thimar, dukkan nau'in 'ya'yan itatuwa yana kawowa. A je a samu lambu, gona, gidan gona wanda dukkan nau'o'in itace suna nan, ga sunan birjik. Ga mutum yana da wannan, kuma ruwa na bi ta ko'ina yana shayar da ainihin a waɗannan 'ya'yan itace. Wa min kulli zawjin muhit, dukkan nau'o'i mai kyau na 'ya'yan itatuwa ga sunan daban-daban. Ana nan wa asabahu kibar, ana nan sai tsufa ya kama shi. Walahu zurriyatun du'afa, ya alhali a lokacin yana da 'ya'ya ƙanana raunannu masu rauni, ga komai lafiya, sai tsufa ya kama shi, ga kuma 'ya'ya ƙanana. Don dama dukkan mafi yawanci ayyukan da muke saboda waye? Saboda 'ya'ya. Dukkan in mun je mun samo, in mun yi can mun kawo, ina muke kaiwa? Gida. Mu kai mu mata, mu kai mu 'ya'ya. To mutum ne namiji nan yana bayarwa, shi kuma namiji bai zama namiji sai ya bayar. In bai bayar ba, ba namiji ba ne. Eh, sunan shi shashatau kawai, saboda bai za abin da yake ba. Kai ne za ka kawo ka bayar duka, ba ka da komai, kuma ka fita kana yaƙi, ko ba shi ne? Shi ne namiji. Eh, yasa nakan ji a ce mutum ya zo ya ce shi ba zai bada duka ba, sai dai ya bada kaza. To waɗanda ka je dole ka kawo, ai ka bayar duka, ka je ka nemo kuma ka ci gaba da nema. Shi namiji ko da yaushe cikin nema yake, bai damuwa, ya yi nan ya yi can, ya samar ta nan ya samar ta can, ya aikata kaza ya aikata kaza. Shi ne namiji. Manzo sallallahu alaihi sallama ya nemo ya bayar, shi kuma a kasancewan shi shugaba, bayan ya nemo ya bayar, in kuma aka zo ana nema ya bayar. Shi yasa za ka ji cewa wani lokaci an ce manzo sallallahu alaihi wasallama a gidansa ba komai, amma mai arziki ne, mai arziki ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ba matalauci ba ne.
Je ku ji ababen da yake bayarwa. In yana kyauta, yana bayarwa. Wani je yana cewa na ga mutumin da na je wurin Kisra, na je wurin Kaisar, duk manyan abin nan, manyan sarakuna na Farisa da abin nan da ina ne da Rum, na ga yadda suke kyauta, amma ban taɓa ganin mutum kamar Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam wurin kyauta. Aka samu ganima, sai ya ɗauki garke, garke shine 100 na wannan na tumakai, ya ba mutum ya ce tafi da su. Ɗauki wannan shanu ne, garke guda, ya ce ɗauka wannan, kwashe naka ne, wannan ya zo ba shi, saboda shi shugaba ne, shi yasa baya tarawa. Amma mu muna shugabanci ai tarawa muke, wani koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Shi shugaba bayarwa yake, saboda shi yanzu nauyin al'umman ma yana kansa ne, don shi za a fara tambaya gobe a ranar tashi alkiyama cewa da wane da wane da suna ƙarƙashin ka, ka shugabance su shekaru kaza, ya rayuwansu ya zamo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kowannen mu yana so ya shugabanci. Mutanen Najeriya miliyan 280 ko yanzu ko wani haka, kuma kana so ka shugabance su, kuma a ranar tashin alkiyama a tambaye ka shekaru 4 da kan mulke su, da wani da wani ya ci abinci. Ya ci abinci, kana nan kana tunanin kuma za ka ba da ansa. Gwamna, don duk Najeriya babu jihan da ba ta da mutane miliyan 1 ne da ƙari, biyu ƙari, sai ma jihar da take da mutane miliyan 10, kuma kowa yana so ya zama gwamnanta. Zai je gaban Allah ya bayani cewa waɗannan miliyan 10 sun zauna lafiya lau, suna jin daɗi. Allah ya sa mu dace. Dukkansu sai ka zo kai bayani. Saboda haka mutum bai zama namiji face ya bayar. To Allah subhanahu wata'ala yake ba da misali ga irin namiji wannan, to amma shi ya samu wani tasgaro, ga shi ya tsufa, ga 'ya'ya ba su da girma. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce fa asabahu kibar, sai zamo tsufa ya same shi, walahu dhurriyyatun du'afa, alhali ga 'ya'ya masu rauni ba su da girma. Fasabaha isar, yanzu ba su da yawa, ba su da girma 'ya'yansa, ya kuma zamo cikin abin wa asabahu kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa, ba su iya yin komai, ba su iya taimakon su saboda ƙanana ne, yanzu ne yake taso da su. Fa asabaha isarun, shikenan ana nan sai ga iska ya kama wannan, ya samu wannan gonan nashi, gonan da take da komai, komai ta cika, tana da komai a cikinta. Shikenan sai ga iska ya zo, fihi narun, iskan kuma yana haɗe da wuta, fahatara sai gonan ya ƙone gaba ɗaya. Ya zai zamo a cikin wannan yanayi? Ma'ana yanzu abin da zai faru shine komai ya lalace. Da can da yake da ƙarfi ya yi an samu, yanzu kuma bai da ƙarfi, bai iya sana'antawa. ‘Ya'yansa da za su taimaka mishi su ko ba su girma ba, tana yi. To duk wannan misalin da Allah yake bayarwa, misalin wanda zai yi aiki ne kuma abinsa ya tafi a banza, ladan ya tafi a banza. Fasabaha isarun fihi narun fahtaraqat, ta ƙone komai gaba ɗaya, ba ta bar ko silili ba, komai ya lalace. Ai asaba tilkal hadiqa, wannan gonan lambun nashi, rihun asifa, iska mai kaɗawa, shadida mai ƙarfi, Ma'aha naru, wacce take tare da wuta, fahtaraqat, ta ƙone gaba ɗaya, athimar wal ashjar, da 'ya'yan itatuwan gaba ɗaya, da dukkan ainihin itacen gaba ɗaya. Kaga yanzu aiki sabo. Ahwaja ma yakunu al-insanu ilaiha, dukkan abin da ɗan adam ke da buƙata nashi ya riga yanzu ya ƙone gaba ɗaya, bai da komai, ya zai yi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, haka ne Allah yake bayanin ayoyi daban-daban, yake faɗin ayoyi daban-daban, yake ba mu misalai daban-daban. Duk an yi wannan ne la'allakum tatafakkarun, ko cewa ku ɗinnan tashkuruna ne ko tatafakkarun, tatafakkarun, ko cewa kwayi tuntuntuni ga irin rayuwar da za ku samu kanku, me za ka yi? Don wannan misalin ana ba da misali ne akan wanda ya aiki amma aikin ya lalace gaba ɗaya. Saboda mene? Saboda ya yi sadaka, ya ciyar da dukiyansa, ya bayar, amma yanzu ba amfaninsa. To kuma banda wannan, Allah yana jawo hankulanmu cewa ka yi tunani a ce kai ka samu kanka a irin wannan yanayi, cewa kana da ƙarfi, kayi ka samar da dukiya, rana ɗaya kuma tsufa ya same ka, ga 'ya'yayen ba su girma ba, ballantana dukiyar ma suna amfanin 'ya'yan a yanzu, to amma lokaci ɗaya sai aka rasa dukiyar gaba ɗaya, ya za ka ji a ranka? To kai ma idan ka ga wani cikin haka ka tausaya mishi. Allah ya kawo wannan misalin a maganar da ya game da dukiyar marayu, cewa ku ba su dukiyarsu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya misali kan cewa shin ɗayan kuma wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan du'afan khafu alayhi, don ku tabbatar da cewa kun ba da dukiyoyi na marayu, cewa Allah ya ku ji tsoron wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan du'afa, ɗayan ku ya ji tsoro idan da zai bar ƴaƴayensa ƙanana masu rauni, khafu alaihim, wanda yake tsoron me zai faru da sunan gaba, shi kuma in ya mutu me zai ya za su samu kansu. Ku ba da dukiyar marayu, kar ku yadda ku taɓa. Saboda haka dukiyoyin da ke hannun mutane in dai na al'umma ne, kar su yadda su taɓa, su ji tsoron cewa idan sun samu kansu a irin wannan yanayi ya faru, ya suke tsammani zai faru. Kuma dukiyar mutum ya zamo in zai ba da wannan dukiyar, ya ba da dukiyar da yake nashi, kar ya ba da dukiyar da ba nashi ba. Domin mutum ya ba da dukiyar da ba nashi ba, ko ya ciyar bai da amfani. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, abu mai kyau ne da Allah ga Allah, kuma baya karɓa sai abin da yake mai tsarki, sai kyakkyawa. Saboda haka in za ka bayar, ka bayar da mai kyau, ka je ka bayar da dukiyar da Allah ya baka, ka samu ɗan kaɗan ka bayar. Kar ka ce wannan ni ban da shi sai masu hali. Wanda ke da shi ya bayar mai yawa, ya bayar da mai yawan, wanda ke da kaɗan shi ma ya bayar. To da haka al'umma za su ci gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kawo wannan misalai ne gare mu don mene? Don mu yi tuntuntuni game da shi. Ai masalu hazal bayan alwadih fi hazal masal, an kawo wannan misalin wanda yake a fili. الرائع المحكم يبين الله لكم آياته في كتابه الحكيم. Allah yana kawo waɗannan ayoyin, yana ba mu misalai da su a wannan littafin mai girma, likai ta tafakkaru, saboda mene? Saboda ku yi tuntuntuni, wata tadabbaru, sannan ku zamo kuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu mai kyau a nan duniya, ya bamu mai kyau a lahira, kuma ya kare mu daga azaban wuta. Insha Allah za mu tsaya nan sai gobe. Har yanzu misalan dai ne akan ababai da ake bayarwa na ciyarwa da kuma ababen da ake yi don neman yardan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da mu wurin ayyukan da muke yi, kuma ya sa mu yi abu saboda shi, kuma ya ba mu cikakken lada. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati.